Tashi daga taron ƙungiyar ECOWAS, Janar Tiani Abdurrahmani ya mai da zazzafan martani, da alama dai zaman bai yi ma jamhuriyar ta Nijar daɗi ba. Janar Tiani Abdurrahmani ya mai da zazzafan martani zuwa ga waccan ƙungiya ta ECOWAS da ƙoƙarin zaman da ta yi da kuma batun wato ƙin cire ma jamhuriyar ta Nijar takunkumi. Duk da yake dai a yanzu haka Janar Tiani Abdurrahmani ya bayyana wasu hanyoyi da kuma dabarorin da za su yi domin samun abinci, wato da kuma yin safarar abinci daga ƙasashe makwabta. Janar Tiani Abdurrahmani ya bayyana cewa takunkumin na ƙungiyar ECOWAS da cire shi da ƙin cire shi ba zai hana su komai ba. Wannan dai a taƙaice za a iya cewa zazzafan martani ne Janar Tiani Abdurrahmani ya aika ma ƙungiyar ta ECOWAS bayan da ta ƙi yarda ta cire musu takunkumin da ta kakaba musu tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Labaranmu na safiyar yau inda za mu yi sharhi dangane da batun ECOWAS, wanda yanzu haka shine ke ci gaba da ɗauka hankulan mutane. An gudanar da babban taron ƙungiyar ECOWAS ɗin wato a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Sai dai kuma taron bai yi ma jamhuriyar Nijar daɗi ba. Taron kuma ya tabbatar da cire ma wato ƙasashen Mali, Burkina Faso takunkumin zirga-zirga, wanda za a iya cewa a da ba su da izinin shiga wasu ƙasashen Afirka. A yanzu haka ƙungiyar ta ECOWAS ta cire masu wannan takunkumi, sai dai an yi zaton cewa jamhuriyar Nijar ce za a cire ma wannan takunkumi. Janar Tiani Abdurrahmani a hirarsa da wato gidan talabijin na jamhuriyar ta Nijar ya bayyana cewa sun ji wato saƙon ƙungiyar ECOWAS na ƙin cire musu takunkumi. Sai dai ya ce wa Janar Tiani Abdurrahmani wannan rashin cire takunkumi ba zai hana jamhuriyar Nijar komai ba, kuma ba zai kashe masu gwiwa ba ko kuma su karaya dangane da ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum. Ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum yana ɗaya daga cikin babban abin da ya sa ƙungiyar ta ECOWAS take cire ma jamhuriyar Nijar ɗin wannan takunkumi. Yanzu haka dai Janar Tiani Abdurrahmani ya bayyana hanyoyin da za su ci gaba da bi domin samun abinci da kuma wato wadatar takardun kuɗi. Duk da yake ma dai ana ƙoƙarin buga sabon kuɗin jamhuriyar Nijar ɗin za su dinga amfani tsakaninta da ƙasar Mali da Burkina Faso. Yanzu haka dai ana ganin cewa Nijar ɗin na gab da ƙaurace ma kuɗin sefa, wanda yanzu haka yake karanci a jamhuriyar ta Nijar. Tun dai bayan saka wannan takunkumi da kuma batun korar sojojin Faransa daga Nijar. Duk da yake har yanzu Tiani ya ƙara jaddada cewa akwai sojojin Faransa sama da 2,000 a jamhuriyar Nijar. Wanda dai ana ganin cewa jamhuriyar Nijar ɗin na yin Allah wadai da ci gaba da tarewa sojojin Nijar da wato jamhuriyar ta Nijar ɗin tana so wato ta kori sojojin na Faransa. Sai dai Faransa ta ƙi mai da hankali wajen kwashe sojojin nata. Hakan dai na nuni da cewa Faransa ba ta son fita daga jamhuriyar ta Nijar.